Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan littafi mai suna Hikayoyin Shehu Jaha. Allah ya sa wannan ya zama darasi gare ni. Wata rana Shehu yana tafiya a wata hanya mai tsawo, sai ya riƙa faɗa a zuciyarsa, Allah ka yi mini agaji da wani jaki da zan hau na huta da tafiyar ƙasa. Yana cikin haka sai ga wani barde a kan doki yana zaburarsa, a bayan dokin kuma akwai wani yaron doki don wata 6 yana biye da shi. Ko da ya ga Shehu sai ya ce da shi, Baba, wace irin kasala ce wannan? Na ga ka bararraje a gindin bishiya, tashi ka yi aiki. Wannan yaron dokin ya gaji, saboda haka sai ka ɗauke shi a wuyanka ka kai shi ƙauyen nan da ke nan gaba kaɗan. Sai Shehu ya ce, ai ni ba zan iya motsawa daga nan ba, amma kafin ya rufe bakinsa sai bardan nan ya tsula masa bulala a baya feu. Sannan ya daka masa tsawa da cewa, kai wawa, yanzu kana zaton za ta yiwu a ƙyale kasalalle kamar ka ya zauna a gindin wannan bishiyar mai ni'ima, ga ka ga ruwa kuma ga furanni masu ban sha'awa? Ko da Shehu ya ga abin ya fi ƙarfinsa, sai ya tashi ya ɗauki yaron doki ya saɓa a wuyansa ya kama tafiya. Ya riƙa tafiya da sauri a gaban mai doki, a wahale jigace saboda nauyi. Ya kasance duk lokacin da ya ga bulala a hannun mai doki yana kaɗa ta a iska sai ya ƙara sauri. Har dai ya kusa da ƙauyen cikin ƙanƙanin lokaci. Daga ƙarshe dai ya faɗi rub da ciki shi da dokin kim, amma mai dokin nan saboda rashin imani bai tausaya masa ba, sai kawai cewa ya yi, buturken kawai ɓarawon nono, ya yi tafiyar. Shehu ya zauna kimanin rabin awa ko motsi baya iya yi. Da ya farfaɗo sai ya ja jikinsa zuwa inuwar wata bishiya, ya ɗaga kansa zuwa sama ya ce, ya Ubangiji, haƙorana gaba ɗaya sun zube, yanzu ba ma za a iya gane maganata ba. Dama wanda bai gode wa Allah ba ya gode azabarsa. Ka bar ni da raina da lafiyata, ina tafiya da ƙafafuna, amma na ce ina ma na sami jaki na hau, saboda haka ka aiko yaron doki ya hau ni. Allah ka sa wannan ya zama darasi na ƙarshe gare ni.